Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin Mu San Masarautunmu tare da ni Abdurrauf Abdullahi, wanda muke kawo muku a kowace ranar Juma'a da ƙarfe 9 na dare a tashar mu ta Hijira TV. Yau muna masarautar Adenta. Yanzu ku biyo mu domin ganin tattaunawa mu da Sarkin Adenta Municipal. Saboda kamin mu kasance a ciki tare da sarki, mun je takaitaccen rabin lokaci. In muka je hutun rabin lokaci muka dawo, za ku ji tattaunawa mu da Sarkin Adenta Municipal.
Cutukar HIV na raunana garkuwar jikin ɗan adam. Sai mutum ya ringa jin kasala, gajiya da rashin ƙarfi. Amma idan an ƙarfafa garkuwa, jiki yana samun ƙarfi yaƙar cuta. Sarkin Magani Immune Booster an ƙera shi ne domin masu fama da HIV AIDS. Maganin ganyayyaki na halitta da ke ƙarfafa jiki daga ciki.
Ni da can ina jin rauni kowace rana, amma tun da na fara shan Sarkin Magani Immune Booster, na samu ƙarfi.
A ganina na fara tsoron lokacin da aka gane ina da HIV, amma da Sarkin Magani na Immune Booster, na sake ƙarfin jiki kuma sakamakon gwaji na raguwa a viral load.
Sarkin Magani na tallafawa ƙwayoyin jini fari, yana rage gajiya da ciwon jiki, yana kuma ƙarfafawa garkuwar jiki ta halitta. Kowane akwati yana da ƙwayoyi guda 60. A sha bayan abinci kamar yadda aka ba da umarni. A sha na tsawon watanni 6 cikakku, kuma a ringa yin gwajin viral load duk bayan watanni 3 tare da likita. Mutane da dama sun riga sun gane amfanin Sarkin Magani Immune Booster. Sun ba da shaida da gaskiyar canji da suka gani a jikinsu. Ana sarrafawa a masarautar Sarkin Maganin ƙasar Hausa a ƙarƙashin kulawar Dr. Abdulrazak Taure. Sarkin Magani Immune Booster na halitta mai ƙarfi da aminci, ka tashi ka kula da lafiyarka a yau. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka.
Sarkin Magani, kai ne kariyata, jikina yana sabo, ina jin lafiyata. Sarkin Magani, ka dawo min da ƙarfi.
Lafiya ta dawo, na samu natsuwa.
Sarkin Magani, na samu lafiya.
Sabon ango, sabon fara'a, sabuwar ƙarfi, sabuwar rayuwa. Da Ango Honeyman ka shirya, ka zama namiji na
Aure farin ciki, dariya da soyayya, sabuwar rayuwa ta fara.
Da soyayya.
Amma ga kowane sabon ango akwai buƙatar ƙarfi da kuzari.
More rayuwa, ka zama
Da Ango Honeyman za a kasance a shirye koyaushe don nuna ƙauna da ƙarfi.
Jini da gajiya. Bada ƙarfi, yana ƙara sha'awa, yana taimakawa haihuwa, yana gyara jiki da zuciya, yana maganin rauni da
Ha ha ha! Sabon ango na gaske, cike da ƙwarin gwiwa, cike da farin ciki.
Daga Ango Honeyman, daga Sarkin Maganin ƙasar Hausa. Ana taka zaka ji daga Ango Honeyman, daga Sarkin
Abokansa suna ganin shi suka ga sabon kuzari, sabon annuri. Ita ma amaryar murmushinta ya bambanta da na da, cikin farin ciki na gaske. Ango Honeyman, ga namiji na gaskiya, sabon kuzari, sabon ƙauna, sabon ango.
Ango Honeyman, daga Sarkin Maganin ƙasar Hausa. Ani ce je kwai zakami da manici. Ango Honeyman, ehe, leda da kuzari, farin ciki da soyayya. Ango Honeyman, ka more rayuwa, ka zama sabon ango kowace rana.
Relax, Ango. You look like you're about to face a firing squad. It's your wedding night. I know, I know.
Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda muku bayani, yau muna masarautar Adenta tare da Mai Martaba Adamu Salifu Haruna, Sarkin Adenta Municipal. Sarauta, barka da warhaka.
Barka, barka.
Kamar yadda kuka gani, za mu tattauna tare da mai martaba, za ku ji kuma tattauna mu da shi kamar yadda muka saba. Mai martaba, ana cewa Sarki Adamu Salifu Haruna, wane ne shi?
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na farko muna gaida masu kallonmu a wanga wani lokaci. Kamar kan da kai tambaya, Sarki Adamu Salifu Haruna, sarki ne na Adenta Municipal baki ɗaya. Dai sarki ne na Adenta,
A taƙaice ke da. To kamar masarautar Adenta aka kafa ta, yanzu haka ta kai shekara nawa da kafawa?
Yanzu shekara 12 kenan.
Da kafa masarautar.
Haka.
To, wane ne sarki na farko da ya fara sarauta a masarautar Adenta yanzu haka?
To, kamar kan da ka tambaya, Sarki Adenta Municipal, shin ce ni ne farkon sarauta da aka nada a wanga sarauta na Adenta Municipal. Akwai sarakai dai ta unguwa-unguwa, amma sarautan Adenta Municipal ni ne na farko.
Inan ba a taɓa wani sarki wanda yanzu yake sama da kai ba a Adenta?
A'a, ba wani sarki na Adenta Municipal, a'a, ba wani haka.
Masha Allah. Yanzu sarautar nan da aka kafa, aka ɗauko ka a matsayin sarki na Adenta Municipal gaba ɗaya. Ka yi gadon ta ne ko dai an duba cancanta ne da zama da mutane yasa aka naɗa ka sarki?
To, kamar kan da ka tambaya, ka gani unguwa kaman Adenta Municipal, Adenta sabon unguwa ne. To, unguwan kuma da muka zo muka tattaro musulmai, to ciki shi muka zo muna tafiyar da al'amari, domin sabon unguwa kamar haka, in aka je mutum sarauta, special mu musulmai, akwai abubuwa da yawan da muke nema mu tafiyar da addininmu. Gaskiya farko an aje ni ne chairman na unguwa. To, da aka aje ni chairman na unguwa, muna kula da duban masallaci kan da za mu yi mu samu masallacin unguwa. A ciki muka zo kuma muna neman makarantar unguwa. To, wurin na zama chairman, nake duban ta wannan alamuka hal aka zo unguwa duka aka dace kamar ya kama da a aje sarki. To gaskiya na biyu zuwa haka, shi ni na gaya musu, na ce to su bi da sarauta, ni na maintain chairmanship na tafiyar da al'amari kan da muke tafiyar da al'amari, amma su bi da sarki, iso mu duka alongside muna aiki. Gaskiya wanda ni na appoint na aka kai wurin shi, sai ce a'a, abin da ya kamata a yi promotion ne, tun da dai ni ne chairman, tafiyar da al'amura ko mila tafiya kan da ya kamata, a promote na ni sarki. To shi ya doki chairmanship. To gaskiya sun bi ni haka kamar shekara 2, ban abin ga sake ba. To gaskiya ya zo ya kai wani lokaci, shi da aka bi babana, shi ne Sarki Salifu Haruna, sarki kenan na Kotokolawan Greater Accra duka, domin duka na ciki. Ina gan babana na sarauta, ya kamata ni in zauna baya ina duban al'amuran sarautar shi. To gaskiya shi suka je suka gan shi. To, na aka gan babana, babana ya kira ni, ya tambaye ni, ya ce sarautan ya aka yi? Na koro mai, ya ce gaskiya shi ya tambaye su, Inda ni nike neman sarauta, da shi bai yarda na doki sarautan ba. Amma tun da dai mutane suka so, suka gan kan da ni da su muke zauna, muka zama, suka doki sarautan, za su bani karbi.
Ka cancanta.
To wurin nan na karbi sarautan. So da shi kan da aka yi kenan, har yau na zo na zama sarkin Adenta Municipal.
Da lokacin da aka nuna ka yarda cewa za ka karɓi sarauta ka zama sarkin, bayan ka yarda, an ɗauki lokaci kamar wata nawa ko shekara nawa sannan ka yarda aka naɗa ka a matsayin sarki?
To, kamar kan da na fara da question da ka tambaya, shi baban sarkinmu da ya kawo mu unguwa, lokacin da aka gama aka je aka gan babanmu, to ya doki kamar bakwai uku. Don na tuna lokacin za shi hajji. To shi kamar ya kamata a yi sarautan tukun shi ya je hajji. So da shi kamar bakwai uku aka gama sarautan tukunan ya je hajji. Haka aka yi.
Abu ya yi kyau, don wannan nan in ya yarda ana ɗauki, saboda shirye-shirye da tsare-tsaren da za a yi, akan ɗauki wasu shekara ma sannan a abin nan. Bayan wannan, bayan ka zama sarki, mun san da cewa yanzu ka ɗauki shekara kamar 10 zuwa 12 a matsayin sarki.
Masha Allah.
Yanzu wane ci gaba aka samu daga Adenta Municipal yanzu haka bayan ka zama sarki?
To, maganan da question da ka tambaya, abin da ke cikin ne, na farko, in mutum aka baka sarauta, ya kamata ka zauna ka tambaya kanka, ka tambayi kanka wani sarauta aka baka. Na farko ma ka tambayi kanka wani abu ne sarauta. Mutum ya kamata ka tambayi kanka haka. In ka tambayi kanka haka, sai ka tambayi kanka wani sarauta aka baka. Mutum duka in ka iya ka yi haka, to ka san kan da za ka yi tafiyanka. To gaskiya lokacin da aka ba mu sarauta, mun kulle kanmu daki muka yi wannan tambaya. To tambayan nan ya zo ya ba mu ansa kamar sarauta, in an baka sarauta, ka zama leader unguwa. Leader unguwa kuma ka zama role model. In an ce role model, kowa la kallon ka. To ya kamata sarki duka an baka sarauta, in ka iya ka gane haka, to ka san take-takenka. Domin unguwa yara la kallon ka, unguwa manya la kallon ka, kowa la kallon tafiyanka. Don ke ne role model su, ka zama leader. Domin yau in wani abu ya faru unguwa, kai za a zo ma a kawo ma kara. To kai da za a kawo ma kara a sarki, to ya kamata ka san take-takenka. Domin abubuwan da zai zo, a zo a samu sarki bai gaskiya, ya kamata ka fita ciki. Domin waɗansu harkokin da za a kawo ma kenan, mutum da mutum ba yi gaskiya ba, sha kawo ma kai sarki. To in yanzu kai sarki da kanka baka gaskiya, to ya za a yi a kawo ma magana? Na farko kenan, a samu sarki ina faɗi gaskiya. A samu sarki harkan da yake yi ya zama harka ne ba wani dauda ciki. Ya kamata a samu sarki haka. Ya kamata a samu sarki iyalin shi, kula da iyalin shi da kan da yake duban iyalin shi. Sarki a same ka kominka duka la tafiya daidai. Domin waɗannan duka la cikin da maganganun da za a kawo ma ke sarki. To, in sarki ke da kanka iyalinka ba ka iya ka duba ba, to ya za a doki a kawo maganar iyalin gidan wani ke ka iya ka duba? To ka gan wurin nan, in sarki ka zauna ka tambayi kanka, ya bari ka san take-takenka. Waɗanda halin da kake ciki a sarkin da aka baka as role model, wallahi ya kamata ka janye kan waɗannan hali, domin wurin da kake nan kowa duka la kallonka, jama'a duka kowa idon shi la kanka. To wurin nan gaskiya mun yi ma kanmu haka, muka tambayi kanmu, muka gan wurin da matsayin da yanzu aka aje mu. To bayan wannan sai muka tambayi kanmu, kaman yau wani sarauta aka bamu? Domin sarauta na musulmai Greater Accra ga sarauta biyu ne, imma a baka sarautan zango ko a baka sarautan kabila.
To yau duka sai mu ce mu muna ciki, domin yau da aka bani sarautar Zongo, ina tafiyar da al'amari. Babana Sarki Salifu Haruna, Sarkin Greater Accra na Kotokolawa, to jiki ya yi rauni. To muna ciki, ya doki sarautan shi na Greater Accra ya koma ya kara mini. To saboda shi ina sarautan kabila, ina sarautan Zongo. To mun zauna mun tambaye kanmu maganganu, domin cikin maganan da muka tambaye kanmu, mun tambaye kanmu yau sarautan Zongo wani abu ya kamata mutumin ka yi. To cikin mun zo mun gan kaman sarautan Zongon da aka bamu yau sarauta ne na addini. To sarautar addini kuma, unguwa kamar haka na Adenta sabon unguwa ne, ba kaman unguwa kamar Nima, Newtown da su sauransu ba. Akwai abubuwan da yau in aka aje ka sarkin Nima, akwai abubuwa da yawa da ke unguwa tun da, kamar masallatayya, kamar makarantayya, duka lanan. To amma kamar unguwan mun ga.
Sarki, ka yi wani magana, maganan nan kuma ya kamata in yi tambaya a kai game da sarautar babanka.
Haka.
Ya kamata mu shiga cikin maganan nan da kyau, mutane su ji. Amma kamin wannan za mu je hutu mu dawo.
Cutukar HIV na raunana garkuwar jikin ɗan adam. Sai mutum ya ringa jin kasala, gajiya da rashin ƙarfi. Amma idan an ƙarfafa garkuwa, jiki yana samun ƙarfi yaƙar cuta. Sarkin Magani Immune Booster an ƙera shi ne domin masu fama da HIV AIDS. Maganin ganyayyaki na halitta da ke ƙarfafa jiki daga ciki.
Ni da can ina jin rauni kowace rana, amma tun da na fara shan Sarkin Magani Immune Booster, na samu ƙarfi.
A ganina na fara tsoron lokacin da aka gane ina da HIV, amma da Sarkin Magani na Immune Booster, na sake ƙarfin jiki kuma sakamakon gwaji na raguwa a viral load.
Sarkin Magani na tallafawa ƙwayoyin jini fari, yana rage gajiya da ciwon jiki, yana kuma ƙarfafawa garkuwar jiki ta halitta. Kowane akwati yana da ƙwayoyi guda 60. A sha bayan abinci kamar yadda aka ba da umarni. A sha na tsawon watanni 6 cikakku, kuma a ringa yin gwajin viral load duk bayan watanni 3 tare da likita. Mutane da dama sun riga sun gane amfanin Sarkin Magani Immune Booster. Sun ba da shaida da gaskiyar canji da suka gani a jikinsu. Ana sarrafawa a masarautar Sarkin Maganin ƙasar Hausa a ƙarƙashin kulawar Dr. Abdulrazak Taure. Sarkin Magani Immune Booster na halitta mai ƙarfi da aminci, ka tashi ka kula da lafiyarka a yau. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka.
Sarkin Magani, kai ne kariyata, jikina yana sabo, ina jin lafiyata. Sarkin Magani, ka dawo min da ƙarfi.
Lafiya ta dawo, na samu natsuwa.
Sarkin Magani, na samu lafiya.
Sabon ango, sabon fara'a, sabuwar ƙarfi, sabuwar rayuwa. Da Ango Honey Men ka shirya, ka zama namiji na
Aure farin ciki, dariya da soyayya, sabuwar rayuwa ta fara.
Da soyayya.
Amma ga kowane sabon ango akwai buƙatar ƙarfi da kuzari.
More rayuwa, ka zama
Da Ango Honey Men za a kasance a shirye koyaushe don nuna ƙauna da ƙarfi.
Jini da gajiya. Bada ƙarfi, yana ƙara sha'awa, yana taimakawa haihuwa, yana gyara jiki da zuciya, yana maganin rauni da
Ha ha ha! Sabon ango na gaske, cike da ƙwarin gwiwa, cike da farin ciki.
Daga Ango Honey Men, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ana kaka zaka ji daga Ango Honey Men, daga sarkin
Abokansa suna ganin shi suka ga sabon kuzari, sabon annuri. Ita ma amaryar murmushinta ya bambanta da na da, cikin farin ciki na gaske.
Ango Honeyman, ga namiji na gaskiya, sabon kuzari, sabon ƙauna, sabon ango.
Ango Honeyman, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ani ce je kweza kamila manici. Ango Honeyman, ehe, leda da kuzari, farin ciki da soyayya. Ango Honeyman, ka more Ka zama sabon ango kowace rana.
Relax, Ango. You look like you're about to face a firing squad. It's your wedding night. I know, I know.
Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci a cikin shirinmu na Mu San Masarautunmu. Kamar yadda kuke kallon mu, muna tare da Mai Martaba Adamu Salifu Haruna, Sarkin Zangon Adenta Municipal. Sarauta.
Na'am.
A cikin maganar mu akwai wata magana ta cewa a halin yanzu ina son masu kallo su san cewa sarki yana zaune kan kujera biyu, kuma yana saye da rawuna, an naɗa mai rawani guda biyu. Shi ne sarkin ƙabila, shi kuma ne sarkin zango. Saboda haka yanzu muna son al'umma su buɗe kunninsu su ji bayanin da sarki zai mana game da wannan kujeru guda biyu da yake zaune kansu. Kujera ta farko ta ɓangaren baban sarki, Mai Martaba Salifu Haruna. To, sannan ta biyu kuma ta shi Adamu Salifu Haruna, ma'ana ita wadda aka ba shi kenan ta zango. Sai yanzu za mu ji ya aka yi ya zamo sarki na ɓangaren ƙabila. Shi muke son mu sani. Mai Martaba, ka ji tambayar da masu kallo suke mana kenan.
Na ji ƙwarai. To, kamar kan da na fara kwatance, mutumi ko me duka aka baka, ka zauna ka tambayi kanka, na farko, wani abu aka bani? Ya za ka tafiyar da al'amari? Ka iya, ba ka iya? In ka karɓi kuma kamar ka ce ka iya, to ka san kamar aiki ne. To aikin nan kuma ba aiki dai ba ne. Kullum na da wani magana da nake yi, na ce sarauta in dai aka baka ka karɓi, ka yadda ka karɓi, to ka san kaman aiki ne da gobe in Allah ya kira ka, za a tambaye ka batun sarauta. Wallahi in baka da sarauta, ba tambayan ka batun sarauta gobe kiyama. Allah bai tambayan ka batun sarauta. Amma in dai an baka ka karɓi, to ka san kaman gobe in Allah ya kiraye ka, an tambaye ka batun iyalinka, batun zamantakewa kan da ka zama duniyanka duka. To bayan wannan Allah ya tambaye ka batun sarautanka. To saboda shi abin nan, in dai mutum baka iya, to kar ka karɓi. To gaskiya mun tambayi kanmu wanga question, muka duba mun iya, shi muka karɓi. Domin na farko, kamar kan da na fara gwadawa, sarautan zongo, mun tambayi kanmu me ake neman mu yi. Sai muka gan kamar sarautan zongo, unguwanmu na Adenta, abin da ake neman mu yi ne, mu duba unguwa, masallatayya da makarantu da ke unguwa, domin sabon unguwa ne. Yau bai yiwuwa muna unguwa musulmai, first muka tashi Idi, Madina muke yi. In muka tashi sallan Juma'a, Adenta muke yi, Adenta na tsofin Adenta Barrier, wurin muke zuwa Juma'a. To yau inda muka zauna muka duba abubuwan da ya kamata mu samu ma kanmu kenan na unguwa. Na farko mun samu masallaci, na biyu muka samu makaranta, domin kan da zai yi yaranmu yau unguwan da muke ga, kana gani annawa sun kewaye mu, suna kewaye da mu. To in ba mu samu haka ba, to yaranmu in suka je school su da annawa, in suka komo gida su da annawa. To in ba mu samu masallatayya da makarantai kan da za su yi suna tafiya ba, to ka gan kamar al'amari ya bata. So da shi abin da muka sa gaba kenan, she muka duba mun iya mu yi, she muka karɓi. Bayan wannan, duba marayu. Duba marayu, wannan kuma mun tambayi kanmu, aiki ne da Allah ya tun sa cikin zuciyarmu, she muka ce mun iya. To, lokacin da muka yi wannan tambaya muka iya, she muka karɓi sarkin zongo Muka aje ma kanmu. Bayan wannan sarki sarauta na babanmu, lokacin da jiki ya rauni, ni da shi muke tafiya ko'ina. Ya duba cikin yaran shi, ni ne da zai iya yi wannan aiki. Shi ya doki wannan sarauta ya bani. Wannan kuma na tambayi kaina, sarautan na Kotokolawan Greater Accra, me muke nema? Sai na gan kaman ba komi muke neman ba, abubuwan da zai tafiyar da al'amarin tadan na Kotokolawa, culture, abubuwan da dai zai bari yarenmu na Kotokolanci kar ya bake. To, so da shi wurin kuma mun saya, mu da sarakai muna wannan aiki. To, na Adenta Municipal, na komo kai, na zo na zauna na duba, na tambayi kaina, na ce, to, wanga aiki na municipal, wallahi mutum guda bai yi, sai dai da jama'a. Domin mutum guda, in ka duba jurisdiction Adenta Municipal, wallahi ba wasa ba ne. In ka doki from East Legon, muna share boundary da East Legon, ka doki Adjiringanor, ka doki Japan Motors, ka doki Ashie, ka doki Danfa, dai ka komo hal Adentan mun ga, to ka gan kaman girma, yana da girma ƙwarai. To, so da shi wannan aikin nan mutum guda bai yi, sai da jama'a. To, so da shi mun zo mun komo muka ja hankulan sarakai kan da za a yi, a yi baki guda, domin kan da za a yi a tafiyar da al'amari na unguwa. To, wurin nan gaskiya, abin ya yi wuya. Shan ce dai almost 10 years shi muna wannan hidima kan da za a yi a hada hankulan sarakai. To, gaskiya daga baya da roƙon Allah, sai muka gan kaman wani sarakai sun gane kaman hadin kanmu ya fi komai. To, gaskiya sai muka zo muka yi hadin kai. Yau council mu da muke da shi Adentan ga, High Council of Adenta Municipal Zongo and Tribal Chiefs. Domin in ka duba al'amarin municipal gan da na yi ma kwatance, ka gan kamar akwai sarakan kabila, akwai sarakan na zongo cikin wannan jurisdiction nan ga. To, so da shi sai dai an yi haɗin kai, sarakan zongo da sarakan tribal duka, kan da za a yi na kabila, kan da za a yi a tafiyar da al'amari. Wallahi shekara kamar 2 ke gan da muka yi wannan.
Kuma an dace.
Wallahi an dace, an dace. Yau nan ga muke meeting, nan ga muke komai. In muka fita kuma sarakai High Council of Adenta Municipal, Zongo and Tribal Chiefs, wallahi muka fita kasan sarakai sun fita. To, wannan muke cikin muna tafiyar da al'amari. Sakaran jiya ga mun je Koforidua muka yi aure wani kanina. Wallahi da muka kai Koforidua, lorika kamar shida, buses, sarakai zalla da magajiyoyinmu. Da muka kai Koforidua, sarakan Koforidua, malam, sun rikice ni domin ba su expect wannan Taron ba.
taron ba. Kuma na sarakuna kawai suka zo.
Mu sarakan na Adenta Municipal, Zongo and Tribal Chiefs, mun karɓi filin duka domin an fito. To, haka muke fita hadin kanmu. Jiya haka mun yi wani musabaka National Chief Imam mu, domin imamu na Imam Muhammad, Allah ya mai rasuwa, sai na koma na doki sabon limamu, shine Imam Mutawakkil. To, jiya ya yi musabaka da na yara marayu. Jiya by this time muka tashi, wallahi saraken duka an fito, domin aikinmu kenan da muka sa ma gaba. Bayan a duba a samu masallacai unguwa, a samu makarantu unguwa, a yi tanye mu. Bayan wannan, the next thing da muka yi ne mu duba marayu. Muna contribute kuɗi, sarakai ala sa kuɗi, muna zuwa gidajen marayu muna tanye su. To, aikinmu kenan da muka sa ma gaba na Adenta Municipal. To, bayan wannan, in ka duba ta side sarakai na Kotokolawa na Greater Accra, kamar kan da na faɗi, muna da festival da muke yi da ake yi mai shi Maribau. To, wannan kuma muna kula da wannan.
Kan da za mu yi mu tafiyar da al'amari. Last year ga da ya wuce, Disamba, muka yi wannan taro. Wannan taro kuma za mu yi shi one month muke yi. Muna harkoki da yawa, muna zuwa mountains, Aburi Gardens, sarakai muna fita mu buga ball. To duka ga wallahi aiki nin da muka sa ma gaba muna yin mu tanye kabilan Kotokolawa na Greater Accra da na national ma. Da yau ina maganan ga, ni ne national treasurer na Kotokolawa national duka. Ni ne treasurer su. To kaga wannan kuma mun doki mun aza muna yi domin duka tafiyar da addini ne, kan da za mu yi addini ya ci gaba, kan da za mu yi in ta wurin zongo ne muna tanya, in ta wurin kabila kuma muna ciki.
Ba sauƙi ba ne. Akwai wata tambaya da wata magana ce da ka ɗauko min kuma ta yi daidai da ya kamata in tambaye ka. Saboda haka yanzu haka za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, amma kamin wannan zan yi tambaya tukunna in je hutu.
Sunanka?
Abdurrauf. Zan yi tambayar nan sannan in je hutu in dawo. Na yi wannan tambaya ma wani sarki, so zan sake maimaita wannan tambaya. Game da ɓangaren marayu da ka yi magana sama, mai martaba. Ya sunan shi? Marayu in ya kai cikin azumi ana gudunmuwa da kuma kayan sallah a ba marayu da mabukata. Amma in ka ji ana sanarwa kamar malamai na faɗin wannan magana, za ka ji ana cewa hajiya ko hajiya ko alhaji suke, ainihin sunansu kawai ake ji. Ba ka taɓa jin an ce sarki wane, sarki wane, sarki wane, a'a. Sai dai ka ji an ce alhaji wane ko hajiya wance su ne ke bayarwa. To su sarakuna ba sa yin wannan taimako ne, ko dai a'a suna yi ba su son ana kiran sunansu ne wajen wannan gudunmuwa?
Mun gode. Kamar maganar da ka tambaya jiya, maganar da dai kenan ta wurin iftar. Bayan da muka tashi musabaka, mun yi iftar daga Japan Motors. Sarkinmu, Sarki Bello, Sarkin Dandawa na Japan Motors ya yi iftar, shi da Sarkin Bari-Bari, Sarki Razak. Da muka je, maganan da na yi jiya kenan. Ka gani, High Council of Adenta Municipal Zongo and Tribal Chiefs, wallahi council mu sarakai, kullum na yi musu sarakai masu gaskiya, sarakai masu adalci, sarakai masu kokari. Wallahi, sarakai ne da muka zo muka zama muka yi haɗin kai. Wallahi first ajandan mu shine batun marayu. Ba mu yi kama a'a za mu aje kanmu muna yawo wurin politician a kawo sikiri, a kawo shinkafa. A'a, sarakai Adenta ba mu yi haka ba. A tama in aka kawo, mu muna dokan mu ba Marayu.
marayu.
Yau haka ina maganan ga, muna da almost 10,000 something da muka aje, muna bidan mu ba marayu. Yau haka muna neman unguwa, domin unguwan da muka tun je da shi sarakai wai mu kai sabon unguwa. To ba komi ba, mun ji juna, muka gane kamar wannan aikin nan na marayu ba na Larabawa kadai ba ne.
Gaskiya. Na sarakuna.
Yau jiya maganan da na yi a wannan fili na iftarin da muka je, na ce yau wallahi Kur'ani bai bari muna komi ba, mu musulmai. Ba abin da Kur'ani ya bari muna. Yau ala karanci Kur'ani, cikin karance-karancen malumma suna muna bayani maganan da Allah ya faɗi, ga abin da Allah ya faɗi. Cikin maganan malumma sun bar mun gane kaman kowa mutum duka inda kake sana'a, cikin sana'anka in ya kai shekara kamar haka, wallahi ka zauna ka yi calculation kuɗin da kake riƙa da shi, ka kire 2.5% ka ba da zakka.
Na zakka, haka ne.
Yau muna maganan ga Larabawa, kuɗin da suka kawo jiya, yaran da aka duba, wallahi Haji Rauf, da suka zo suna karatu, wallahi hawaye ya fita ma. Marayu no kan yau maraya, yaro maraya, a same shi maraya ba da son shi ba ya zama maraya ba. Ko yau yaranmu mu ma sun iya su zama maraya at any time. Ikon su Allah ne. To so da shi yaya mu sarakai ba mu tashi mu yi aiki mu duba marayai, don kowa diyan shi ya zama maraya. To so da shi yau malumma ya kamata su tashi suna wa'azi muna ji. To wa'azin nan da suke yi muna jin nan, muna aiki da maganansu? Jiya maganan da na tambaya kenan, mu duka mu tambayi kanmu, muna aiki da maganansu? Ba mu aiki da shi. Domin muna aiki da shi, wallahi ba samun talaka cikin addini.
Haka ne.
Domin kowa ya calculate sana'an da yake yin, wallahi kowa ya san shekara, ka san kuɗin da ka samu.
Haka ne.
Calculate 2.5% ka kire ka ba malumma, a samu malumma kuma masu gaskiya.
Gaskiya, gaskiya ne.
Wallahi maraya bai zauna ya yi hawaye, amma ba mu yi.
To jama'a, kuna jin tattaunawarmu da Mai Martaba Adamu Salifu Haruna game da maganar da na ɗauko ta marayu. Sarakuna suna iya ƙoƙari su ma, amma suna yi ne ba lalle ba ne a faɗi sunan sarki wane, sarki sarauniya wance, a'a. Kamar yadda aka ce alhaji wane, hajiya wane. Kaga wannan ma abu ne mai kyau. Jama'a, za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za ku ji tattaunawarmu ta gaba.
Sabon ango, sabon fara'a, sabuwar ƙarfi, sabuwar rayuwa. Da Ango Honey Men ka shirya, ka zama namiji na
Aure farin ciki, dariya da soyayya, sabuwar rayuwa ta fara.
Da soyayya.
Amma ga kowane sabon ango akwai buƙatar ƙarfi da kuzari.
More rayuwa, ka zama
Da Ango Honey Men za a kasance a shirye koyaushe don nuna ƙauna da ƙarfi.
Jini da gajiya. Bada ƙarfi, yana ƙara sha'awa, yana taimakawa haihuwa, yana gyara jiki da zuciya, yana maganin rauni da
Ha ha ha! Sabon ango na gaske, cike da ƙwarin gwiwa, cike da farin ciki.
Daga Ango Honey Men, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ana taka zaka ji daga Ango Honey Men, daga sarkin
Abokansa suna ganin shi suka ga sabon kuzari, sabon annuri. Ita ma amaryar murmushinta ya bambanta da na da, cikin farin ciki na gaske. Ango Honey Men, ga namiji na gaskiya, sabon kuzari, sabon ƙauna, sabon ango.
Ango Honey Men, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ani ce je kwai zakamila manici. Ango Honey Men, ehe, leda da kuzari, farin ciki da soyayya. Ango Honey Men,
You look like you're about to face a firing squad. It's your wedding night.
Ka zama sabon ango kowace rana.
I know, I know.
Cutukar HIV na raunana garkuwar jikin ɗan adam. Sai mutum ya ringa jin kasala, gajiya da rashin ƙarfi. Amma idan an ƙarfafa garkuwa, jiki yana samun ƙarfi yaƙar cuta. Sarkin Magani Immune Booster an ƙera shi ne domin masu fama da HIV AIDS. Maganin ganyayyaki na halitta da ke ƙarfafa jiki daga ciki.
Ni da can ina jin rauni kowace rana, amma tun da na fara shan Sarkin Magani Immune Booster, na samu ƙarfi.
A ganina na fara tsoron lokacin da aka gane ina da HIV, amma da Sarkin Magani na Immune Booster, na sake ƙarfin jiki kuma sakamakon gwaji na raguwa a viral load.
Sarkin Magani na tallafawa ƙwayoyin jini fari, yana rage gajiya da ciwon jiki, yana kuma ƙarfafawa garkuwar jiki ta halitta. Kowane akwati yana da ƙwayoyi guda 60. A sha bayan abinci kamar yadda aka ba da umarni. A sha na tsawon watanni 6 cikakku, kuma a ringa yin gwajin viral load duk bayan watanni 3 tare da likita. Mutane da dama sun riga sun gane amfanin Sarkin Magani Immune Booster. Sun ba da shaida da gaskiyar canji da suka gani a jikinsu. Ana sarrafawa a masarautar Sarkin Maganin ƙasar Hausa a ƙarƙashin kulawar Dr. Abdulrazak Taure.
Sarkin Magani Immune Booster na halitta mai ƙarfi da aminci, ka tashi ka kula da lafiyarka a yau. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka.
Sarkin Magani, kai ne kariyata, jikina yana sabo, ina jin lafiyata. Sarkin Magani, ka dawo min da ƙarfi.
Lafiya ta dawo, na samu natsuwa.
Sarkin Magani, na samu lafiya.
To, barkanmu da dawowa daga takaitaccen hutun rabin lokaci. Kamar yadda kuke tare da mu, sunana Abdurrauf Abdullahi, ko ka ce Baban Asharaf. Muna tare da Mai Martaba Adamu Salifu Haruna, Sarkin Adenta kenan. Kun ji tattaunawa da muke da shi.
Sarki
Adenta Municipal. Aha, kun ji tattaunawa da muke da shi. Yanzu kun gamsu akan maganar marayu da muka yi da shi, sannan kuna fahimtar bayanin da muka yi gaba ɗaya abin da ya shafi marayu kuma. Alhamdulillah, ni ma na ji daɗin wannan magana sosai da sosai. Bayan shi, sarauta. Ɓangaren sarauta, ya sunansu, Kwatakwalawa. Su sarautar ku ta Greater Accra gaba ɗaya ne. Sannan akwai ƙananan sarakuna na Kwatakwalawa da suke cikin unguwa zango-zango. Kuna da labarin waɗannan sarakunan?
Muna da labarinsu ƙwarai. Muna da labarinsu domin yau gan da nake faɗi, a wanga palace ga kuma muke meeting. First wurin babanmu Alhaji Harun palace shi muke meeting. To, kaman kan da na faɗi, komai ya komo kanmu. To, nan ga muke meeting. Yau haka Kwatakwalawa muna da research committee da za a je sarauta. Research committee suna zuwa wannan unguwa, su je su zama da mutanen unguwan, su tambayi Kwatakwalawan da ke unguwan, sun san da sanin sarautan da za a je. Manya a kira su, in sun yadda da masu gari, tukunnan mu kawo su nan ga da yan garin duka, su duka sun zo, sai mu yi musu vetting. Vetting mutanen garin duka. Wani lokacin ka zo nan ga ba wasa ba ne, za mu yi vetting. Ka gan mutane lorika, kowa ya zo, kowa na bida ya ji sarkinsu da suka kire za a aje shi, vetting da za a tambaye shi, abu maganganun da za a tambaye shi, kan da zai yi ansa. To haka muke ciki. To so da shi yau sarakai dai na Kwatakwalawa na Greater Accra, to na ya ce, ban yan ce 100% dai, amma 99% mun san da zamansu. Kuwa yau so da yawa, saboda muna da wani abun da muke yi na shekara, kowane shekara, ka gan sarakai na Kwatakwalawa duka sun fito Madina AstroTurf, wurin muke sharan wannan abin ga festival mun nan. To ya bari so da yawa ko wani ya aje kanshi sarki, ko an aje wani sarki wani wuri da ba da sanin mu ba. To in ya kai festival haka, mutanen shi ke tambayan shi, kamar, "Ah, Kwatakwalawa ala haka, yaya kai baka zuwa?"
Ba ganka ba.
To ila push mutane, ya push sarakai da yawa suka zo council. Ya push, an tun aje su. Amma mu ba mu san da zaman su ba. Amma saboda muna da wani abin da muke yi na shekara, Kwatakwalawa duka muna zuwa GTV mu ba da announcement, mu yi advert. To ya bari so da yawan nan mutanen unguwan, in dai an aje wannan sarki ba mu san da zaman shi ba, mutanen unguwan ke push shi ya zo council nan. To in ka zo kuma council, shi dai mun bi da kai processing mu tukun mu karɓe ka. Don ba mu so mu karɓi wani inda zai samu matsala da mutanen unguwan shi. So da shi muna tun yi background check a kowa yadda in akwai wani problem ne, mu zauna mu solve tukunnan mu je mu aje mai shi. Ba mu aje mai shi cikin palace ga, a'a. Vetting muke nan ga.
Amma bayan vetting nan, sai mu kai mai shi unguwan shi da sarakan Zongo unguwan da sarakan Ankarawa unguwan, sai mu aje shi. To, in aka yi wannan, to kagan kuma yana tafiya daidai. Domin muna kan samun matsala, ku kabilan ku ne, kun iya ku zo ku aje sarki, amma sarki Ankarawa unguwan bai son wannan sarki, ko sarakan Zongon nan ba su son su yi alaka da wannan sarki. To muna samun matsala. So da shi wurin duka mu muna zuwa ne, research committee la zuwa ne mu make sure kamar sarakan Zongo da wannan sarki, sarakan Ankarawa da wannan sarki ba wani matsala. In akwai wani matsala ma ne, mu duba mu gyara. To lokacin nan muka fita za mu yi wannan sarauta, ka gan kamar sarakan Zongo sun fito, sarakan Ankarawa sun fito, muka aje wannan sarki. To wurin nan kuma bai bari wani ya fito baya ya zo kira kanshi kamar shi sarki ne.
Sarki ne.
Domin loopholes nan duka mun leak. Don mutanen da suke da karfi kenan. Sarkin Zongo, in muka aje wannan sarauta, sai mu doki mu sa hannun sarkin Zongo unguwa. Sai shi sarkin Zongo ya doki wannan sarki ya kai wurin sarkin Ankarawa. To mu mun kare namu. Su za su sa aiki unguwa. In ya kai sarkin Zongo na neman shi, sai kira shi. In shi ma na harka na kabilan shi ne, sai ya kira su su yi. To haka muke tafiyar da al'amari kadan kadan, insha Allah.
Masha Allah. Duk da dai ba muna hira akan ɓangaren Kwatakwalawa ba ne, dan mun je masarautar Kwatakwalawa da kansu mu yi wannan hira daban. Wan saboda yana a matsayin kujera biyu yake zaune, shi sa hira ta shigo ta ɓangaren Kwatakwalawa. Yanzu muna hira ne da ta shafi Adenta Municipal, masarautar Adenta Municipal ko? Yawwa. Wannan muke hira akai. Masarautar Kwatakwalawa ta shigo ciki ne. Mun je masarautar Kwatakwalawa da kanta mu yi wannan hira. Akwai wani abu da yake faruwa ɓangaren sarautar Zango. Kama za a ga matsala ta shafi ɓangaren ma'aurata, mace da namiji. Sai a ga matsalar nan da ya kamata a zo a tattauna gidan sarki, sai magana nan ta ɓulla police station. Me yake kawo wannan matsalolin ne?
To, abin da ke kawo wannan matsala shine in mutane kula zaune unguwa, ba ku ba sarakenku girma, shi ke kawo wannan matsala. Abdulrauf, yau sai in ce lokacin da za a aje ni sarauta, wani magana haka ya faru. Za a aje sarauta, wani magana haka ya faru. Nan ga a filin ga ake aje ni, muka zauna manya, sai wadansu, wani agent da shi da motor rider suna wucewa. Sai ya tambaya me ake yi. Sai aka ce mai sarauta ake aje. Sai sarauta, ai sun ci sun koshi ne suke Nada sarauta.
sarauta.
Suka wuce. To ina maganan ga, ai na gaya ma Alhaji ya yi sarautan sai wuce hajji. To lokacin nan bakwai kamar ukun nan da na yi sarauta ranar sallah. To wannan mutum sai da muka je police station muka kire shi. Me ya faru? Agent ne, kudi ya zo batun shi da wani. Mai shi kuma ya gira ranar sallah, shi aka je aka kama shi washe garin sallah. Ba ruwan shi da sarauta, amma ga sarauta ya je. To ka ga magana.
Sarauta ta yi rana.
So da shi unguwa ala nan mu musulmai ne. Allah ya gwada muna komai. Shi na fara farko nan. Na ce Kur'ani, malumma suna faɗi muna ba abin da aka bari ciki yau.
Gaskiya ne.
Kai musulmi ala batun sarauta, ka ce kai an ci an koshi ne. To amma sarautar nan ya jafa bai ka. Sai da aka je aka kire shi ran nan. To ka gani, in mutum ya zauna matan shi da mijin shi suna da problem, suka je police station. Maganan police station kuma daban ne.
Daban ne. Haka ne.
Maganan police station daban ne. Kuwa yau akwai wani namiji in an kai shi police station, to aure ya bata.
Aure ya bata. Haka ne.
From family to abin ga kowa ya ke wannan aure.
Haka ne.
Amma aka kawo shi nan ga fa, an jara, a jara tsakaninsu, Malumma muna so da shi muke da imamai su dai tambaya ya me ya faru, a gwada musu wurin da mistake yake, a gyara.
Sarki, kamar irin koken da al'umma suke kawowa ga wani can, yana kamar a ce misali yana da buƙata sosai, amma ya kasa haƙuri, sai zo gidan sarki. Ana samun irin waɗannan masu zuwa gidan sarakuna wurin neman irin buƙatu buƙatu haka nan ko?
Oi, wannan dai in ji Bature su uncountable.
To.
Ana zuwa dare da rana. So da shi na zo nan ga ban kashe phone na. Phone na kullum, kowane lokaci. Wani lokaci ni da matana shi su ce kashe phone na, nace, "Hey, sarki, ka kashe phone ka," domin anytime an kira ka, ka je kana kwance, call ya zo, call ya zo, call ya zo, duka buƙata ne.
Buƙata ne.
To sarki, ka kashe phone ka, ya za ya same ka? So da kowane lokaci ko dare phone mu na on ne, domin aikin nan aikin Allah ne.
Haka ne.
Kullum magana nan da nake faɗi kenan, nace aikin ga wallahi sarakai kar a karɓi sarauta a je a aje ƙarƙashin laferu, a'a, domin aiki ne da gobe Allah ya tambaye ka. An baka sarauta, me kai da sarauta? To, ya kamata ka samu kowane rana ka samu wani abin da kai ma sarauta.
Sarauta, gaskiya.
Bai kamata ka zauna bakwai ba kai ma sarauta wani abu ba, a'a. So da kullum maganan da nake gaya ma kaina kenan, nace tun da dai Allah ya tambaye ni sarautar da aka bani, ga na kabila, ga na zongo, duka na karɓi, to dole kuma Allah ya tambaye ni batun sarauta. So da shi ban wasa da gajiyo da wani abu duka, sai dai tashi, domin Allah ya je ni, Allah kuma ya tambaye ni. Na dace da wannan, Allah ya yafe mini. So da shi ban wasa. Haka kuma muke encourage sarakai, kowa kare yi kamar sarauta an baka suna ne, kala yawo sarki sarki, kala daga hannu. A'a, ka san sarautan da aka baka aiki ne, aiki kuma ne da Allah zai tambaye ka, domin wanda bai zama sarki ba, in ya koma da Allah ba tambaye shi batun sarauta. A'a, ba tambaye shi batun sarauta.
Yanzu ɓangaren gwamnati, akwai wata gudunmawa da gwamnati ke ba sarakunan zango, kowace kabila, imma manyan sarakunan ne, imma na kabila ne, akwai wani gudunmawar da gwamnati ke kawowa yana ba su?
Shin ce mu Adentan mun ga, ban san dai Unguwanni ba, ba wani abun da mu da government ke tsakanin mu wai a zo ana ba sarakai wani gudunmuwa, a'a, ba shi haka.
wani wuri ba.
Mu dai abin da muka ganni cikin azumin gan da yake, MP mu Ramadan ya yi dai wani abu na azumi ya raba ma sarakai. Cikin nike faɗi na ce one time ma aka kawo, mu muna da waɗanda muke ba, domin abin da in kana da shi, shi baka ba wanda yake nema.
wanda bai da shi Gaskiya.
So da shi abin da na san da zama kenan. Amma kamar wani kuɗin da yau government ya kawo ya ce ala raba ma sarakai, ba mu da wannan, ba mu da wannan.
Kuma ɓangaren kujerar Makka, an ce ana raba mu sarakuna kujerar Makka, gaskiya ne?
Haji Gaskiya yau haka muna faɗin ga MP mu ya ba mu seat guda.
Guda kawai?
Guda kadai.
To yanzu guda ɗaya sai wa zai je?
A mun bida mun samu. Don chief imam mu kuma, kamar kan da nake faɗi, shi ma yana da hanyoyi da yawa da duban marayu da irin hajjin ga ya kai mutanen shi. Wallahi yau ina faɗin ga seat uku chief imam mu ya kawo muna, Sheikh Mutawakkil.
Masha Allah.
Wallahi ila aiki ƙwarai. Na dace da imamu ne Allah ya ba mu, da Allah zai gwada mana, shi gwada mana wannan imam muka choose shi.
Masha Allah. To sarauta, Saƙonka, menene saƙonka na gaba na gaisuwa kamin mu tashi tabarma, mu naɗe tabarmar shirin mu?
Wallahi seat uku ya ba mu.
Muna son ka miƙa gaisuwa zuwa ga abokan arziki da sauran masarautu da kuma abin da dai ya sawwaka.
Na farko muna gaida Hijira TV da wanda suka zauna aka buɗe Hijira TV da waɗanda suke aiki duka cikin Hijira TV da masu kallonmu a wanga lokaci, muna gaida kowa.
Azumi mun fara da bismillah, Allah ya sa mu kare alhamdulillah. Bayan wannan, ina gaida sarakan Adenta Municipal, Zongo and Tribal Chiefs. Wallahi kullum magana na ne, na ce sarakai masu gaskiya, sarakai masu adalci, sarakai masu kokari. Ni dai wallahi dadin kaina ne, domin abin da ke kanka in ka kire waɗanda suke kusa da ke kuma suka karbi, to ka gan kaman ka dace. Mai yiwuwa ne ke kana neman ka yi, waɗanda suke kusa da ke su ba su son abin. Amma na mun dace da juna batun marayu, wallahi sarakan in aka raise shi nan ga ya baka mamaki. Sarki kowa la kokari kire wani abu ya sa ciki kan da za a yi a je a duba da marayu. Wa aiki na kenan ni, kamar kan da ka faɗi wani suna yi, ni bai yi in je wai abin ga Osu Children's Home ga ba shekaran da ban ke abubuwa. To yanzu da muka yi haɗin kai, muka duba kan da za a yi, a yi haɗin kai, in za a kai a kai shi kan da zai yi girma. In ba haka ba, aiki na kenan da nake tun yi tun ba zama sarki ba. Ina kan sai abun sa boot, in na kai Osu Children's Home, in doki in ba su.
Masha Allah.
Aikin da nake yi kenan, ba wai a kira suna ba, a'a. To she abin ya dace kuma sarauta ya zo shige mu, she muka yi magana da sarakan da muka yi haɗin kai, kowa kuma ya kama ya karbi. Wallahi ya bari wannan aiki muke yi. Imamu mu kuma da muka samu sabon imamu, wallahi shi ma aikin shi kenan da yake yin tukun muka bashi imam, shi abin ya dace.
Masha Allah.
So da shi wani abu haka batun tanyar marayu, wallahi jiya in ka zo ka gan yaran da suka fito Tamale, har Tamale fa aka sa su bus suka zo suka yi musabaka, aka ba su awardin su, aka move su da bus, aka koma da su. To aikin mu kenan da muke yi na zongo.
Masha Allah.
Bayan wannan, ina gaida sarakan Kotokolawan Greater Accra duka, sarakai, especially chairman mu, Chairman Abubakar Amidu Mola, mai Rama Town kenan, sarkin Rama Town kenan, the founder of Rama Town na Dodowa. Ina gaida shi. Bayan wannan, ina gaida yau Queen Mother mu na Greater Accra, Nana Ajiya Samawe Nima take. Da yau wanda kuma ta kire yana duban baya, Nana Aliya Chatakura the first. Yau ita take duba mata baya, ita kuma jiki ya yi rauni. Ita Nana Ajiya Chatakura, ita ne presidentin sarakai na national duka, ita ne president. Bayan wannan, ina gaida yau sarkinmu, paramount chief mu, overlord mu, Wuro Dauda Chedebene the second. Muna gaida shi. Muna gaida al'umma Adenta duka, al'umman Greater Accra duka, sarakai. Muna gaida sarkinmu kuma, babban sarkinmu dai, babanmu kenan, Sarkin Madina, Sarki Baba Saidu.
Masha Allah.
Da sarakan duka muna gaida su, don babban sarkinmu kenan. Abokina Sarkin Dagadu, Sarki Ali, to classmate na kenan.
To, masha Allah.
Sarkin Zongo, Madina Zongo, Sarkin Zongo kenan na Madina West.
Masha Allah.
So da shi muna gaida kowa, sarakai duka mun gaida kowa.
To, kun
Allah ya iya muna, Allah ya kai mu sabon shekara.
Kun ji tattaunawa da sarki, masha Allah. Sarakuna, kun ji gargaɗi daga bakin sarki. Allah ya sa sarakunan mu su karɓi wannan gargaɗin su yi amfani da shi, saboda a ce maka sarki mai kirki, mai adalci, suna ne mai kyau kuma yana da kyau. Saboda haka ku kasance da mu a shirinmu na Mu San Masarautunmu a Hijira TV a kowace ranar Juma'a ƙarfe 9 dare, tare da ni Abdurrauf Abdullahi, ko ku ce Baban Asharaf. A nan muka zo ƙarshen wannan shiri namu na Mu San Masarautunmu, sai kuma mako mai zuwa za mu sake haɗuwa da baƙonmu na gaba, insha Allah. Assalamu alaikum.
Abdulrazak tafiya ta yi nisa.
Allah shi ya so ya yi ma baiwa tafiya saraki. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u. Sarki Allah ne ya baka.
Sha kundum. Sarki Abdulrazak tafiya ta yi
Ka ina ga sarakuna na Afirka suna ta zuwa su gaishe shi. Masana magani suna ta zuwa su yi mar mubaya'a. Allah sarki
yana nan da girma amma bai da rainin mutane.
Na ce muku kun ga sarkin da anka naɗa ya buwaya al'ada. Haka ne ya ɗau Akalarsa ya miƙa ga Ilahu mai girma. A komai zai yana duba Allah ne da Rasulu mai girma. A sannu saraki mai girma, kai ba dai mutum ba, sarki Allah ya mutunta ka.
Saraki mai kyau da doki, rawanin ka yayi kyau da tsari.
Ya sanya alkyabba, ya sanya takalma.
Gyara kintsi.
Ka raga ka zauna muke gaishe ka mai
halin girma. Sarki Abdulrazak mazan fama, sarki yana lafiya, jama'ar sana lafiya.
Zauna mai Afirka ga mijin da ya goyi mai sa.
Shakundum, Sarki Abdulrazak tafiya ta yi nisa.
Ba a haimar sannu a hankali tafiya da saraki, kaga su aljan, kaga su aljan, su ke ganin mu ba mu ne da gani ba.
Shakundum, Sarki Abdulrazak tafiya ta yi nisa.
Ce in magana za a yi ta magani a gwada a gani shaida ne, har Majalisar Ɗinkin Duniya a magani ta yaba mai.
Sarki Abdulrazak tafiya ta yi nisa.
Ana ga mutane da lalurorinsu, wasu sun biyo jirgi ne, amma ƙarshe suna dariya suna sarki ya kyauta.
Sarkin baiwa, rayuwa ka kyamar kowa.
Sarkin magani na Afirka, Sarki.
jagoran fita kunya. Ya mai magani da yardar Allah, barka da sauka. Kai Allah ya wa baiwa, da kai shukuran ya ƙara ka. Ga dutsen ruwa, kai baka gumi kuma baka fargaba.
Sarki Abdulrazak ɗan baiwa.
Tunjun ma tunjun.
A kai tafiyar kalau dawe
rana da ke rabon aiki, ake ba da mamaki.
A sarkin magani ka yi rassa, kai ka zama kan ɗaki.
Dashen Allah giwa, Sarki Abdulrazak, sarkin maganin Afirka gaba ɗaya. Ka daure dai, je kar ka duba saran mai sara.
Da sun sara ɗan baiwa da ka tofo.
Dashen Allah giwa, da Sarki Abdulrazak, sarkin maganin Afirka Ka daure dai, je kar ka duba saran mai sara.
gaba ɗaya. Gaishe. Kai tafiya sarki a Afirka, babban gini da babbar ƙofa, labule asirin ɗaki. Zakaran da Allah ya yi nufi zai yi cara malam. To ko gidan muzuru ko shaho ba zai hana shi ya komai ba.
Dashen Allah giwa, Sarki Abdulrazak, sarkin maganin Ka daure dai, je kar ka duba saran mai sara.
Na gode yara. Na ce idan ya fito ya ce
duniya ta daidai, komai zai yi tsari zai yi. Talakawa da masu kuɗi suna bai wa sarki. Kai mai hassada baiwar da ilahu yayi babu mai canzawa.
Ya sarakuna na Afirka
sun sallama sun bi shi.
Ashe
Hausawa, Ibo, Yarbawa sun yarda Rabbu ne ya
To ya 'yan tsirari a gefe
Wannan sun zamo masa taki. Domin tafiyar sarki ta magani sai an tantance.
Domin dan al'umma ake, a Laraba na shaida ne. To kaga wanda bai yi shiri ba, ba za ya zauna a fadar sarki ba.
Sarki yayi karatu na magani bai yi da wasa ba.
Traditional Islamic medicine a ciki yayi nisa.
A har China ya je sarki yayi karatu mai zurfi.
Ya zamanantar da shi.
Ko ya jima ba zai komai ba.
Sha yanzu magani yanzu. To Allah ne ya baka ba kowa ba. Karatun kurma kowa ya ce ya ji ku karyata shi. Cutar nan mai karya garkuwa ta jiki.
HIV.
Na ga an yi magani na ta ba ɗaya ba.
HIV.
Hawan jini da siga malam ikon Allah.
An samu.
A gurin sarki maganin su bai zama komai ba.
An samu.
Cutar ɓarin jiki maganin ta ya shahara.
An samu.
A nan na ga mai bugun aljan an masa magani ya tashi kamar ma bai yi juju ba.
Shakundum, Sarki Abdulrazak tafiya ta yi nisa.
Zancen da nake muku tabbas Allah ya mar baiwa. Duk mai magani a Afirka, magani a Afirka ya san sarki ya kai sarki. Allah ka iya mana sama da amin.